Rigiji gabji labari da ɗumi-ɗuminta. Wato da yammacin yau ne muka samu labarin cewa haɗaɗɗen ƙungiyar malaman Ahlus Sunna na jihar Kaduna sun kai ƙaran wasu malamai guda biyu zuwa gwamnatin jihar Kaduna a niyan ta titsiye su kuma ta yi musu hukunci akan laifi na zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da suka yi. Wato mun samu wannan bayanin ne ta kafofin yada labarai da dama, wanda wannan ƙungiyan na malaman Ahlus Sunna, wanda Sheikh Muhammad Abu Muhammad ya musu jagora da Sheikh Muhammad Nuruddin Muhammad Mujahid, sannan akwai Sheikh Umar Shehu Zaria da sauran manyan malaman Ahlus Sunna a nan jihar Kaduna, suka je ofishin kula da harkokin addinai na jihar Kaduna, wanda suka samu babban director na wannan hukumar ta jihar Kaduna, wato Barista Tahir Umar Tahir, wanda ɗaya daga cikin makusantan gwamnan jihar Kaduna kuma mai ba gwamna shawara ta harkokin addini na jihar Kaduna, wato Muhammad Awal Al-Sudani, wanda shine SA Religious Affairs kamar yadda na faɗa, da magatakardan wannan hukuman, wato Muhammad Aminu Ismail, suka karɓi wa'innan malamai, suka ba su ƙorafe-ƙorafensu na wa'innan malaman guda biyu, wanda na farko shine Sheikh Mansur Aliyu Kaduna da Malam Usman Ɗan Gungun, wanda yake da masallaci a Gama Gira a Tudun Wada Kaduna, wanda sun yi zargin wa'innan malaman guda biyu. Ɗaya malamin ɗariƙar Tijjaniya ne, Sheikh Mansur Kaduna, ɗayan kuma malami ne na 'yan Ƙur'aniyun, wanda wasu suke musu laƙabi. Amma bayanin da ke fitowa yanzu, gwamnatin jihar Kaduna ta karɓi wannan buƙata hannu bibbiyu a madadin gwamnan jihar Kaduna. Shi Barista Tahir Umar Tahir ya karɓi wannan ƙorafe-ƙorafen, zai miƙa ma gwamnatin jihar Kaduna. Wa'innan malaman na Ahlus Sunna sun yi zargin cewa ɓatanci, musamman Sheikh Mansur ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda bai yi daidai ba. Bai kamata a ce jihar Kaduna an samu irin wannan abun mara daɗi, wanda bai yi daidai da al'adunmu da addininmu da tsarin rayuwarmu ba. Kuma sun buƙaci gwamnatin jihar Kaduna ta yi mai yiwuwa akan hukunta wa'innan malaman, da in ya yiwu ma a gurfanar da su a gaban kotu don su girbi laifukan da suka aikata. Namu mun kawo rahoto, mun kawo bayani akan wannan al'amarin, wanda muna fata gwamnatin jihar Kaduna za ta yi abin da ya dace kuma ta yi gaskiya, ta gudanar da adalci akan duk abin da ya kamata ta yi a kai. Kada a zalunci wanda bai da laifi, kada kuma abin da bai kamata ba. Mu a matsayinmu mu kawo bayani ne mun kawo, kan wani ya zarge ni akan aikata wani abu wanda ba daidai ba. Bayanai yanda muka gani mun wallafa, mun kawo. Allah ya mana jagora. Ku yi liking, ku yi following, ku yi sharing wannan page ɗin. Insha Allah akwai sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.